Mas'ala akan aski da na yi alkawari jiya, cikin mas'alolin da suke maimaituwa duk shekara ana yawan tambayoyi akan su, shine mas'alan aski da yanke farce da gyaran jiki idan an shiga 10 ga watan Dhulhijja. 10 ga watan Dhulhijja. Ɗazu Alai Suleiman Kamis ya tura min wani ɗan clip na wani malami cikin malamai. Abinda wannan malamin ya faɗa shine iya magana da ya kamata a yi akan abin da ya shafi aski. Zan maimaita in ƙara, wato zan ɗora akan maganar wannan malamin, Malam Ibrahim Khalil, wanda aka san shi na Malam Starcom ko na Kano. Shi bari in fara da ƙarin. Shi masalan aski da yankan farce da gyara jiki, hamata da mara misali, a cikin goma in ɗaya in a cikin goman farko na watan Dhulhijja, mas'ala ce da aka samu saɓani tsakanin Sayyida Aisha da makarantanta, wato makarantar Sayyida Aisha in particular, da Sayyida Ummul Mu'minin Salama. Ita kuma mun san Ummul Mu'minin Salama dama ba ta da wani makaranta mustaqilla da za a ce ga makarantarta. Sayyida Aisha, na farko dai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khuzu nisfa na'am dinakum min hadhihi al-humaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da ita cewa a karɓi rabin ilimin addini a wurinta. Me wannan yake nunawa? Aisha malama ce da za a iya karɓan fiqhu daga gare ta. Tare da sauran matan iyalin manzo sallallahu alaihi wasallam faqihai ne, amma ba wanda ta kai Aisha cikin su. Kaji na ɗaya. Na biyu, Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana da zurfin fiqhu wanda wannan ya zama har ma ya zama tana da makaranta, tana zaka iya cewa ma tana da mazhaba, duk da lokacin su ba a cewa mazhaban wani, sai dai a ce fahimtan wani ko ra'ayin wani. Ra'ayi ana nufin fahimta, ba ra'ayi irin abin da Bahaushe ya san shi da suna ra'ayi ba. Ra'ayi ana nufin fahimta. Tana da fahimtocinta nata, wanda kuma almajiran makarantar ta su Abdullahi ibn Zubair, su Urwa ibn Zubair suke kan wannan fahimtar, kuma ya zama fahimta ce wadda magabata suke kai. Da yawan fahimtocinta zaka samu magabata suna kai. An ji na biyu. Na uku, sai da Aisha akan mas'alar aski din ta saba da Sayyida Ummu Salama. Ummul Mu'minin Salama ta kawo hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda yake nufin zai yi layya, to idan watan Dhulhijja ya kama, kar ya yanke gashi ko farce har sai ya yanka layya. Kaga har sai ran 10 ga wata kenan. Hadisi ne yana cikin Sahihu Muslim. Sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda, ita kuma hadisin ta yana cikin Bukhari da Muslim. Ita kuma sai ta ce kai, sai da Ummul Mu'minin Salama ta dai sake duba wannan maganar tata. Anya annabi ya faɗi wannan ko dai ta kuskure wani abu cikin abin da annabi ya faɗa? Ta ce domin ni a cikin goman farko na watan Dhulhijja ni nake tifkawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam igiya, tare muke haɗa igiya da shi muna ɗaure abin layyansa. Kaga ya tare da abin layya kenan. Tace kuma a cikin wannan kwanaki goman yake aski, yana yin aski, wato dai yana gyaran gashi kuma yana yankan farce. Tace ni shaida ce akan wannan. To kaga a nan hadisin Sayyida Aisha, hadisin Sayyida Ummu Salama, ta hanyar riwaya na malaman hadisi wajen karfafawa, ba za ma ka haɗa hadisin Sayyida Aisha da hadisin Ummul Mu'minin Salama wajen ƙarfi ba. Hadisin Sayyida Aisha dole shine abun gabatarwa a hadisin Sayyida akan hadisin Ummul Mu'minin Salama, saboda dalilai da dama daga cikin sunan dalilan da na faɗa. Saboda haka mas'alar aski a cikin goman farko na watan Dhulhijja, malamai sun kasu kamar kaso uku. Akwai malaman da suka tafi akan mas'ala ce wadda ba a aiki da ita. In ma ya faru to hadisin Sayyida Aisha ya goge ta. Imam Malik da Imam Shafi'i sun tafi akan kawai kowane mutum yana iya askinsa normal kamar yadda ya saba. Imam Ahmad shine yake da ɗan tsauri a wannan mas'alar. Shi ya ce wajibi ne in dai mutum zai layyato ya aiki da hadisin Sayyida Ummu Salama. Wataƙila yana da wasu dalilan shi, ko kuma ka ce irin abin da magabata ke faɗa, ba ni zan faɗa ba, cewa wataƙila hadisin Sayyida Aisha bai zo wa Imamu Ahmad ba. Kamar yadda magabata kan faɗa, ko sai su ce har akan Imam Malik ma akan faɗi wannan, a ce wataƙila hadisi bai zo ma Imamu wane ba. To shi ma wataƙila Imam Ahmad ko kuma hadisi ya zo masa, amma dai shi ya fi gamsuwa. Su kuma kamar Abu Hanifa da wasu cikin magabata suka ce lallai Waɗannan hadisai guda biyu dukkan su hadisai ingantattu ne, ɗaya na cikin Muslim na Ummu Salama, ɗaya kuma na cikin Bukhari da Muslim na Sayyida Aisha. Suka ce anan kaɗai shi wanda zai yi layyan ne zai duba cikin hadisan da kanshi. Idan ba shi da buƙatar yin aski ko yankan farce ko gyara jiki a wannan 10 ɗin, ma'ana zai iya kwana 10 a jere ba tare da ya yi aski ba, ba tare da ya gyara ko haɓa ko hammata ko mara ko ya yankan farce ba, in dai zai iya wadatuwa daga gyaran jiki duka a kwana 10 kuma zai tanadi layya, suka ce to ya haƙura ya aiki da hadisin Sayyida Ummul Mu'minin Salama. Suka ce amma idan mutum yana da buƙata ko ya tanadi layyarsa, to hadisin Sayyida Aisha shine haƙƙinsa. Wannan mas'alar da ire-irenta da irin mas'alan jiya da na yi magana a kanta, mas'alan idan idi ya haɗu da juma'a, babban abin da ya kawo yanzu kake jin su ma irin waɗannan mas'alolin, dalili biyu ko dalili uku daga abin da ya zo a ƙwaƙwalwa. Dalili na farko shine yawaitar malamai 'yan bani na iya. Yawaitar malamai 'yan bani na iya. Kowane matashi shak ne, mu ma wai har iro irin mu shak shak shak. Kaga an maida shehunta ta zama kayan wasa. Ko kowane ɗan matashi ya ɗan fara karatu, watakila ma ya gudo daga islamiyya, ya ɗan iya jan baki da ɗan fassarawa, wai shak ne. To wannan ya mai da harkan addinin musulunci ta zama wani abu jagwalgwalalle yanzu. ‘Yan bani na iya, da mutum ya je Madina ya dawo, ko ya je Sudan ya dawo, ya ɗan yi ɗan digirinsa, wani ma ba inda ya je kamar yadda na faɗa ran nan. Kawai ya ɗan iya ɗan jan larabci da ‘yan kurakurai ma watakila ya ɗan iya fassarawa, shikenan kawai wai a dole shi ma shak ne, yana da shi ma yana da ƙauli cikin maganganun magabata. To irin wannan shi yake taso da mas'alolin da da magabata sun yi kifin ɗinsu a site, sun rufe su, sun ɗauko abin da shi ya fi daidai wanda ya kamata a aiki da shi, sun ɗora al'umma a kai, kuma al'umma na tafiya ba kowane saɓani. Yanzu da shekarun baya, ni har 'yan shekaru na ɗin nan ƙananu ƙwarai, ba zan ce kaza bane shekarun, har na yi wayo sosai, har na ma fara karatu, har na fara gane karatu, ban ce na gane karatu ba yanzu, amma dai har na fara gane karatu, masha Allah, ban san wata mas'alan saɓani da har ya kamata a kula da saɓanin cikin wai za ka yi aski cikin 10 ga watan ko ba za ka yi ba. Kawai abin da muka sani shine kawai mutum in yana da niyyar lai ya ga dama ya askinsa. Saboda mene? Saboda hadisin Sayyida Ummu Salama malamai sun ajiye shi, sun yadda hadisi ne, amma na Sayyida Aisha za a aiki da shi. Shikenan. Idi ya haɗu da Juma'a, to shikenan. A Juma'a wajibi ce, sallan farilla ce, Idi sunna ne, ko shikenan in an zo an yi Idi ranar Juma'a a dawo a yi sallan Idi. Wanda suke nesa ko sun san hadisin awali da manzala sai magana ko ba sani ba, in suna nesa ko dai su haƙura su jira Juma'a. In aka yi haka kuma za su ɗan takura, saboda ranar Idi ce, ranar zumunci ce, ranar sada zumunta ce, ko? Saboda haka in ba su dawo Juma'a ba shikenan. Abinda muka sani, ba mu taɓa sanin akwai wani saɓani sai daga baya. Wannan sai dai mutum ya karanta kawai a karatu ya wuce, gashi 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 gashi, amma magabata sun gama aiki cewa menene magana mu'tamada wadda za a aiki da ita, wadda kuma wato wanda ba su da cancanta su riƙa magana cikin abu, kamar yadda na faɗa, shi yake rikita abubuwa. Yanzu duka 'yan shekarun da aka samu wani ya ma zo yana ba da fatawar cewa wai in idi ya haɗu da juma'a, ko wai in dai kayi idi wai ba a zahar, ba a zahar ba juma'a. Wace irin kwamacala ce wannan? Wace irin kwamacala ce wannan? Ko wanda kuma ba abin da ya haifar da ita illa 'yan bani na iya cikin addini. Kowa malami ne. Mutane sun ƙi zuwa su karatu da gaske wajen malamai, sun biye wa social media. To daga cikin dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine nisar mutane da makaranta. Nisan mutane da makaranta. Mutane sun yi nisa da karatu ƙwarai. Bari in ba da misali biyu kaɗai da za mu gane. Misali na farko, ka je Kano ko Zaria ko Katsina, duk zauren da ake ba da ilimi, Zauren da malami zai zauna awanni, wani tun daga safe har dare bai da aiki sai ba da karatu. Ka je wannan zauren ka ga ya namba na adadin matasan da ke halartar wannan makarantar. Ai da wuya ma inda matasan. Ko wataƙila wasu dattijai ne wanda wani da ma yanzu jarin ba wani, ko ya je kasuwan ma zama ne. Sai ɗaiɗaiku masu kwaɗayin ilimi, sai kuma wanda wataƙila ya je jami'a ko an koro shi an ce sai ya je assignment kaza, haka dai. Yanzu ka je zauren irin su Sheikh Abdullahi Uwaisu Madabo ka gani. Za ka je da yawa ka samu lokacin karatun, amma Sheikh Abdullahi Uwaisu Madabo yana zaune a wurin karatun shi kadai, ba ko mutum ɗaya. Sheikh Abdullahi Uwaisu Madabo, wanda yanzu abin da ya bayyana duk Kano, a abin da ya bayyana ba malami faƙihi kamar shi. Malaman Kano ma da ake ji yanzu ake jin su sun yi trending yan social media. Ɗalibansa ne ko ɗaliban ɗalibansa. Amma za ka je zauren shi na bada karatu ka samu ba ko mutum ɗaya, sai dai wannan ya zo ya biya ya tashi ya tafi, wannan ya zo ya biya ya tashi ya tafi. Mutane sun yi nisa da karatu. Misali na ɗaya kenan na ƙauracewa karatu. Misali na biyu, na ce da misalai guda biyu. Yanzu ka duba wannan makarantar ta National Mosque a Abuja, tsakiyan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda kowa na yake so ya zo, inda nan ne ake kawo kowane abu mai inganci. Ka duba malami irin Professor Ibrahim Makari, hafizahullahu wa ra'ahu, zai ba da lokacin shi a wannan babban masallacin da shine mafi girman masallaci a Najeriya.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا